Wato mutumin da ya zo zai karɓa dukiyarka, aka ce in ya kashe ka kayi shahada, in ka kashe shi, shi kuma ya yi asarar rayuwar shi, ya tafi wuta. To kaga yanzu idan ka dubi irin waɗannan mutanen, idan suka haɗa kai suna bi gari gari, gida gida, suna yaƙar mutane, suna kashe su don su ƙwace dukiyarsu. Kenan yanzu waɗannan mutanen aka kashe su, daga baya akwai wata diyya da za a ce a zauna a yarjejeniya a biya da danginsu? Daga baya akwai wata ramuwa da za a yi da waɗanda suka kashe su? To sai malam ya ce haka dukkanin hukuncin almuharibina lil muslimina, duk waɗanda suka ja tunga suke yaƙar musulmi ko suka ja tunga suke yaƙar gwamnatin musulmi, idan aka kashe su daga baya babu ƙidiyya, babu kisasi, babu ramuwa, an kar banza. Ina fata an gane. Wa minha jawazu qatl al-qasidi li akhdh al-mali bi ghairi haqqin. Wannan hadisi yana nuna halaccin kashe wanda ya nufin ya karɓi dukiya ba tare da ainihin wani haƙƙi ba, sawa'un kana al-malu qalilan aw kasiran, dukiyar kaɗan ce ko mai yawa. Da zaran manufar shi ta bayyana akan ya ƙwace dukiyarka, to idan garin ta taɓurza da dambe da shi ya kai a kashe shi, dukiyar komai ƙanƙantarta, ya yi asarar rayuwar shi, li umumil hadis, saboda haka hadisin yake hukuntawa. Wa hadha qaulul jamahir min al ulama, mafi yawancin malamai wannan ita ce fassarar da suka yi. Wa qala ba'd ashabi Malik, wasu almajiran Imam Malik suka ce la yajuzu qatluhu idza talaba shay'an yasiran. Idan dan abin da ya nema dan hikkon Nana ne, dan kaɗan ne, to bai halatta ainihin a kashe shi ba, ka thawbi wa ta'ami, kamar sutura ko abinci. Wa hadha laysa bi shay'in, wasawabu ma qalahu al-jamahir. Malam ya ce magana da take daidai ita ce magana mafi yawancin malamai. Na haka handset ɗinka ne kai ustazu wanda kake ɗaurewa da robalin na 1700, amma duk da haka ya zo ya ce zai ƙwace, to a gwabza. In ma ya kai ya yi asarar ran shi, ka a ce dan wannan tsohon handset ɗin. A'a, dukiya ce kuma tana da kima a wurinka. Haka ne? A ƙarƙashin haka in yi asarar rayuwar shi, to shi ya ba da ƙimar rayuwar shi daidai da 1800 ɗin kenan. Domin duk mutumin da ya zo ya karɓi dukiya komai ƙanƙantarta, to yana gwada cewa ƙimar rayuwar shi daidai take da wannan dukiyar, domin saboda dukiyar za a iya hallaka shi. Malam yake cewa wa ammal mudafa'a anil harimi fawajiba bila khilaf. Dangane da kare mutuncin matarka, wani ya zo zai ci mutuncin matarka ko wani ya zo zai ci mutuncin yarka, wannan kan malamai ba su yi saɓani ba, wajibi ne ka tsayi wajen kare mata mutunci. Wa fil mudafa'ati anin nafsi bil qatli khilafun bainal ulama, wal mudafa'a anil mali ja'iza ghairi wajiba, qalahu an-Nawawi. قال الجامع عفى الله عنه: قال قول النووي المدافع عن المال جائزة غير واجبة، هذا مذهبه، والأرجح أنه واجب لظاهر قوله لا تعطه وقوله قاتله. Ma'ana wata tattaunawa ce ta malamai, shin ana bambance dukiya da ainihin rai da kuma abin da yake da alaƙa da waɗannan? Wasu malaman sun bambance cewa mutumin da ya zo zai ainihin wato ka kare ranka ta hanyar ainihin kisa, to wannan wasu malamai sun yi saɓani akan haka. Amma ka kare dukiyarka, wasu suka ce ba wajibi ba ne amma halal ne. Malam yake cewa maganar da take daidai, da kare rai da kare dukiya duk wannan wajibi ne akan kowane musulmi in har aka zo za a taɓa mishi su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.